Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
To yanzu ga abin mamaki. America ita ce uwan NATO. To yanzu kuma ya an ka yi NATO ɗin yanzu take son ta yi jayayya da America a Greenland?
Ita NATO ɗin.
Shin wai wannan abin wai da gaske ne ko ƙarya ce?
Kenan da gaske ne uwan natan ce ko ne?
A ba shi ba. Shin wai kariyar da ake son a ba Greenland, shin da zuciya ɗaya ne ko wata wasan kwaikwayo ce, drama ce, abin suke ce ma tiyatar da Faransanci, an ka shirya?
Ɗauke hankalin jama'a daga kan wani.
Tunda ita NATO babban ofis ɗinta yana America, America ita ce NATO ɗin.
Kuma su sun yarda.
To su sun yarda za su mamaye wurin. To kuma wurin cikin Turai yake, kuma ita ko Turai ta ce bata yarda ba, kuma za ta tura makamai da sojoji. Shin da gaske ne? Tunda da America da NATO, ita America ita ce uwan NATO, kuma NATO wasu mambobi na NATO yanzu na Turai sun ce ba su yarda ba, sun ce za su je su kare Greenland. To shin wai kakana harka take?
To shine mala ake so a sani.
Saboda ka san mu yan bokon mu da sauran waɗanda sun kawai sai suna ganin kamar mutane ba su gane ba. A'a, ai tarihi baya ƙarya. Ku bar ƙoƙari, shi bature yana baka abin da yake son ka sani. Kenan cewa su Turawa lahiya lau suke, sun ci gaba, sun yi kaza, sun yi kaza, a'a, ai akwai inda suke da matsaloli. Yasa ba sa gaya muku, ko kuma yasa ku ba kwa bincike ku san matsalolin da suke ɗauke da su? Ya kamata mutum ya sa abin da yake yi. Yo, abin da zan ce malam, shi tsibirin Greenland, abin da yake faruwa, ni ba ina faɗin abin da kamar da ke cewa dole kowa sai ya da shi ba. Idan baka ga an yaƙi ba, an kashe sojoji, ma'ana idan ba Amerika ta kawo hari ba, sojojin Turai sun mayar da martani, an yi kashe-kashe, to wannan yaƙin ba yaƙi ba ne, wasar kwaikwayo ce.
Ba na gaskiya ba ne, wani abu ake so dai a ɗauka.
Yawa, menene yake faruwa? Menene yake faruwa? Shi Greenland yanki ne wanda kankara ta masa yawa. An gane ko? To amma masana sun ce ƙarƙashin ƙanƙarar wannan yankin yana da nau'i na arziki kala-kala, sun kai kusan kala 24, ma'adanai a ƙarƙashin wannan yanki.
Akwai lauje cikin naɗi.
Muna ganewa? To amma shi yankin bai ƙarƙashin NATO.
Bai ƙarƙashin
Bai ƙarƙashin America. To yanzu kuma ana yaƙi ne kan neman arziki. To yanzu su Turawa, tun da ƙasar Denmark ita ta mishi mulkin mallaka, yanzu shi Trump ya faɗi wata magana, ya ce dalilin da yasa za su kai hari su mamaye wannan yanki, ya ce suna ganin irin wannan ƙarya da suka saba, jagororin wannan yanki ɗan ta'adda ne.
Kamar da aka yi wannan ƙasa.
To ba haka an kai masa dan ba, an ka ce ɗan ta'adda ne.
Ƙwarai kuwa.
A ya aji makaman kare dangi.
Ko shi.
Ba haka aka ma Gaddafi ba, aka ce ɗan ta'adda ne, yana sayan makaman nukiliya, yana waye, yana waye. To yau ma shi ma di ba a Turai ɗin ma an ce jagororin waɗannan yankuna.
Malam, wannan ita ce al'adarsu kenan, kafin su yaƙi mutum ko su yi mai su ci mutuncinsa ko kuma su yi abin da dai za su, sai sun kawo wata isha'a.
Yawa, dama ai
Sun kawo wani abu da za su yaɗa na ƙarya, su ɗauke hankalin mutane, su ɓata mutum.
Madalla. Kuma saboda al'ummominsu, su bugar da hankalin al'ummominsu, musamman saboda a samu 'yan majalisa su yadda da abin don ya zo da sauƙi. Ko da 'yan majalisa ba su yadda ba, za a yi din. Yanzu kaga ai Donald Trump da ya ɗauke shugaban ƙasar Venezuela, ai ba tare da 'yan majalisa ba ya je wannan aikin, kuma an yi an ƙare.
An yi shi.
Kuma yanzu su 'yan majalisar da ake cewa za su ɗauka mataki, wani mataki suka ɗauka? Tsige shi suka yi?
Ƙwarai kuwa.
Kaga su yi komai ba.
Har yanzu kaga kuma malam suka dinga yada kafin su ɗauke shi, ai an ɗauki lokaci da yawa, sai a ce gashi aka tuhume shi da abubuwa da Yawwa, sannan Sai a je a ɗauki bidiyo a shirya shi, sai a ce ga wasu na 'yan ta'adda mutanensa cikin ruwa.
Na tallar ƙwaya da kuma safarar makamai. Haka.
Sai an zo za a abin nan, za a wuce, sai a nuna gashi sun harbo wani jirgi ya yi bambi, duk kuma na ƙarya.
Haka. A yo, ya suka yi Iraki? Ai su da kansu suka zo suka nuna cewa yaƙin Iraki ƙarya suka yi masa Saddam. Ai Colin Powell, an gane ko? Ai shi da kanshi sai da fito ce ƙarya ce, duk waɗannan bidiyon da maganganun ya ce suna suka tsara su. Kenan Ni abin da nake mamaki ga 'yan boko mu, malam, ya ƙaryar waɗannan mutanen take bayyana so ɗai, so biyu, so uku, kuma ku dame mu da cewa dole sai mun yarda da abin da suke faɗa.
Ƙwarai kuwa. Kuma duk in
Saboda ku suna ɗan muku ne. Tun da mutanen Rasha sun yi wani karin magana, suka ce duk ƙaryar da ƙarƙashin ta kake ci ba za ka iya ƙasa ba.
Gaskiya ne.
Ku kun san da mutanen nan azzalumai ne saboda suna ɗan muku a hallaka al'umma ku, shi yasa kuke yarda da su. Ko kuma me dalili?
Domin duk barna an ta zo ƙarshe sai sun dawo sun yi nadama akan ta.
Kuma su nuna cewa sun yi kuskure, tunda Obama ma sai da ya to ce babban kuskuren da ya a mulkin sa shine kashe Gaddafi. Bayan kuma tare da su aka yadda aka ɗauki yau kuskure kai kada shugaban ƙasa ka yi karatu ka san komai, ba kuskure ne ka yi ba, ta kama maka dole ne ka yi niyyar aikatawa sai ka aikata.
Ƙwarai kuwa.
Muna ganewa? To wannan kaga da ya kamata kenan bibiyar siyasar duniya ta yau. Shi zancen Greenland ba yaƙi ne wanda Turawa yau suka fara tsakankanin su. Ita kanta America ai mun taɓa bayanin lokacin da tana ƙarƙashin mulkin Ingila, ai Faransa da Spain su suka taimaka musu aka yaƙi sojojin Ingila har America ta samu 'yancinta. Kenan kaga ashe yaƙi tsakankanin su ba wani sabon abu ba ne. Kada ka zo ka ce muna kaza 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 saboda kuma kuna rena hankalin mutane. To mu dawo kan wannan qadiyya, malam.
Kuma kenan malam, idan mutum ya samu ya nutsu sai ya gane rayuwar da suke yi ita ce rayuwar dabbobi. Mai ƙarfi ya danne
Mara ƙarfi, qanunul ghab.
Rayuwar jahiliya.
To yanzu mu dawo game da Greenland.
Na'am.
Yanzu shi za mu yi bayani kan Turai da kuma ita America. Mu ɗauki Turai, mu ɗauki America. Su America sun ce suna zancen demokratiya. Shi Donald Trump ya fito ya ce kai wannan tsibirin za su mamaye shi ce saboda suna tsoron Rasha ko China su mamaye wannan tsibiri. Ka ji magana da ya faɗa ko?
Na'am.
To ina zancen demokratiya kuma?
Mulkin jama'a suke cewa ko?
To kuma sun ce Rasha ba ƙasa ce ta gari ba, ko ba haka nan ba ne? Sun ka ce ta mamaye Ukraine, ko ba haka nan ba ne?
Haka.
Alhali ko Ukraine tsohuwar jiha ce ta mi? Ta Rasha. To su ga su yanzu suna son su mamaye Venezuela, suna son su mamaye wanga tsibiri na Greenland, kuma suna zagin Rasha a yaƙin Ukraine. Kuma ku yan boko namu kuna zuwa kuna cewa a'a, a yi Rashan nan azzalumai na. To yanzu shi wanga abu da America za ta yi, mi za ka ce muna?
Magana ta ƙara dawo.
Ɗai kenan. Magana ta biyu, ita ƙasar fa tana da yancinta tunda Danmark ta bata yanci, kuma an yi siyasa an zaɓi mi?
Shugaba.
An zaɓi shugaba. To prime minister ne gare su, jiya ma na gan shi ya fito ya ce su ba sa buƙatar mu'amala da America kuma su yarda da America ba. Ina zancen demokratiya? Wanga mutane ne suka zaɓe shi, 'yan ƙasar shi sun zaɓe shi, shi ya fito ya ce bai da ba. 'Yan ƙasar shi ma an yi wani abin nan jan ra'ayi, na gane shi a France 24, kuma sun nuna ba sa so. To kuma yanzu America ta ce za ta mamaye su, ina zancen kuma demokratiya? Ku da kuke mana zancen Turawa demokratiya ce suke yi.
Su kaya bayin ta suke ba.
Kenan kaga dibo yaƙin Ukraine sun tafka asara da Turai da America. To ina ne za a rage asara? Shine yanzu irin su Venezuela a mamaye, irin su Greenland tunda akwai arziki a mamaye, nan za a fitar da arzikin da aka yi asara a wancan a Ukraine. To kuma mai yiwuwa kana ji ko ita America tana son ta rage asara a can, su ita ma Turai tana ganin ta kashe kuɗaɗe masu yawa babu riba, kenan ita ma tana son ta samu wannan tsibirin ta amfana da shi, kenan sai ta ɓarke tsakankanin su. Ko kuma a'a, son na aka yi aikashe mu raba, amma ita America in ta yi barazanar za ta mamaye, an gane ko, sai su Turawa sai su turo irin su Faransa, irin su Denmark, irin su Ingila, sai su dawo su kawo sojoji, sai su ce musu yarda tun da ai cikin Turai take.
su ma su ce ba
Ka fahimta? Saboda ai gaugawa tare yankin kan Rasha ta mallake shi da China. Idan in NATO ce ta mallake shi, da NATO da America uwa ɗai uba ɗai, abu guda ne. NATO ita ce America, tunda America ita ce jagorar, an gane ko? America kuma ita ce uwan NATO. To mi an kai kenan?
Kura ta ci kura ke.
To kaga kenan in suka tado wannan barazana, kaga sai a ce ai tsakankanin su ne.
Ƙwarai kuwa.
To tunda an ce tsakankanin su ne, kaga Rasha ba ta magana, China ba ta magana, sai a tsaya ai kallo. In an yi yaƙi, to tabbas in an kashe sojojin wa junansu, to tabbas haka ne, kowa yana son ya samu inda zai rage asara.
Asara.
In kuma ba a yi yaƙin ba, kawai ciwa ciwa ce dan dai ka China da wani ya shigo ya magana da shi, a ce to ga sunan za su fafata, ana dariya. Siyasatu tala'ub bil uqul, manipulation de l'esprit, mind manipulation, an gane ko? Kenan suna so su yi wasa ne da hankulan mutane, wuf, Sai a game yankin, shikenan arzikin nashi sai a zo a rinka kwasa. Ka ji asalin wannan siyasa ta Greenland, duk ƙaryace-ƙaryacen banza na su kama mutane. Qadiyya guda ce take nan tana dawowa. To ina mai cewa ba arzikin ƙasashe da suke ji sata ba? Ina mai cewa mulkin mallaka da suka zo suna son su kai mutane gaba ne?
Su raine mu ko?
To rene rene ko reni, an gane ko?
Allah shi shirya.
To akramakallahu.
To malam, waɗannan mutanen namu Allah ya shirya su.
Amin amin, wallahi.
Su dai a daɗaɗa ma arna.
Yau kuma wani yana yi akan jahilci.
Daɗi arna.
Wato ka san wani abu, wani wallahi a jahilci yake, saboda shi bai karanta tarihin Turawa ba. Wani kuma shi ƙarƙashin nan yake samu. Kenan dole na ya nuna mallaman nan ƙauyawa na, mallaman nan suna ga goyon bayan 'yan ta'adda, suna ga ƙara mazarna zaman banza a cikin al'umma, suna ma mutane wa'azi, suna musu caji, ana kabbarori, ba aikin komi. Shi kenan ba ta yadda ake cewa kenan.
Allah ya samu dace.
Ina fata fahimce ni. To Allah subhanahu wataala ya muna kariya. To don haka wannan tsokaci ne game da ittifaqiya ta Sykes Picot da tasirin ta game da ƙasashen Larabawa da kuma wannan hari da Donald Trump yake son ya kawo a Greenland, da kuma shin hakikatan gaskiya ne ko wasan kwaikwayo ce, kuma me dalilin da yasa su suke son, America take son ta mamaye irin waɗannan tsibirai saboda ta samu ta ga ta da kuma tattalin arzikinta.
Kenan malam, idan abu ya tabbata, wannan abin ya tabbata da gaske ne na matsalolinsu za har suka kai su yaƙi juna, to dama ita ƙarya in ta zo ƙarshe, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana sa ta rikice, kowa ma ce faɗa za ta yi da shi.
Haka haka.
Tunda yanzu ai kwanaki nan a ƙasashen mu na Afirka ya ce zai yaƙe mu, yankin Najeriya da sauransu. Yanzu abin kuma ya koma har can, yana ganin ƙarfin shi ya kai, tunda ya kai harin ai bai fasa.
Haka haka.
Kenan wataƙila idan Allah ya yi, wataƙila ƙarshen ta ne ya zo.
A'a, shi yanzu abin da muke kallo, za mu kallo ne mu gani in yaƙin zai tashi ko ba zai tashi ba. Tunda sun so su raba China da Taiwan, har yanzu yaƙin bai tashi ba.
Bai tashi ba, ƙwarai kuwa.
Sun so su tada yaki tsakanin China da Japan, har yanzu yaƙin bai tashi ba.
Tashi ba, ƙwarai.
Sun raba Koriya biyu, ta kudu da ta arewa, amma dai har yanzu dai yaƙin kuma tun lokacin da ya tsaya bai tashi ba.
Kuma abin ba su ci nasara Ɗaya daga ciki ya musu ƙarfin ka.
Ba su ci nasara ba. Yawwa, kamar ma'ana dai har yanzu sun kasa mamaye su, dole su ba su lahiya. To yanzu kuma su Laraba suna na ana ta buga kawunan su da kuma ƙasashen Laraba. To tana yiwa yanzu lokaci ne wanda zai kai gare su, idan Europe ta yi yaƙi da America, wannan shi zai iya sawar Europe ta ruguje, ta samu matsaloli, kuma wannan shi zai iya sawar ita America ta fara ƙara samun rauni, tunda ta fara faɗa da waɗanda take tura gaba a wajen yaƙi. Kenan shi kenan ƙarshen mulkin Turawan Yamma ya fara zuwa ƙarshe.
To Allah ya nuna mana.
Amin amin. To malam, sai mu zo mu bar wannan nukta saboda lokacin mu yana tafiya, kuma ba mu shiga cikin maudu'in mu ba. Shine abin nan daga cikin asliha, tunda cikin ƙarƙashin mulkin mallaka ne muke ɗaukowar makaman da ake yakar addini. Mun ɗauko ana yakar addini da addini, ana yakar addini da siyasa, jagoranci kenan, ta kuma ana yakar addini da tattalin arziki, as-silahul iqtisadi, bayan as-silahul dini da as-silahu as-siyasi. Yau kuma sai za mu ɗauki as-silah al-i'lami. Shi al-i'lam, malam, kalima ce wadda asalinta daga alima ya'lamu. An gane ko? In an ce alima, ya sani, ya'lamu, yana sani. To a Larabci ana ƙara alhamza saboda waɗansu manufofi, ba manufa guda ba.
Daman suna daga cikin hurufin ziyada.
Hurufin ziyada ana kawo su don saboda wasu manufofi, ba manufa guda ba. To in an ce a'lama, kaga ya tashi daga alima. Alima ya sani, a'lamahu ya sanar da shi, kenan yayi ta'addi bil hamza.
Bil hamza, na'am.
Duk da yake ita alhamza tana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Shi ko i'lan daga alana ne, shine wato abin da an ka bayyana, alanan kenan shine a zahiri. To kaga a'lana an bayyana shi, kenan akwai alaƙa tsakankanin su.
Hunaka farq bayna al-i'lam wal i'lan.
Yawa, wasu suka ce da i'lan bin nun da i'lam bin mim duka ma'anar su ɗaya, amma idan muka diba tun asalin lugha ba ɗaya ba ne, tun da waccan daga sanarwa ta take, ita ko shi ko wannan ni bayyana abu a fili. Kaga a'lanahu ya bayyana shi a fili, a'lamahu kuma ya sanar da shi.
Kwarai kuwa.
Shi yasa kina a'lana yu'linu i'lanan, shi ko wancan a'lama yu'limu i'laman.
To shi yasa galibi ba shi kamar i'lam in sun kashi da Larabci, galibi sun yi amfani da shi wajen tallace-tallace, kamar da za a tallata waɗansu kaya. Amma an ce i'lam ya zama media, kamar gaba ɗaya kenan, kamar TV da radio da internet sun zan i'lam. Amma an ce i'lam publicité, yawa, da English kuma suna kiran shi advertisement.
Da Faransanci
An gane ko? To shi ne wato kamar tallatawa. Shi wannan kafafen yada labarai ana amfani da su don saboda yakar addini. Muna da TV, tana daga cikin i'lam, mass communication da suke kiran shi. Akwai TV ko tele, akwai radio, akwai internet ko internet. An gane ko? To waɗanda dai su ne mafi Yawa, shi ai yance internet biyu ya haɗa duk abin da a ƙarƙashin shi.
Abin da ya shafi Facebook.
In kuma an ka ce rediyo, galibi ya shafi shi rediyo wanda akwatin rediyo za ka ce akwatin rediyo wanda ake saurari. In kuma TV ne, wanda ana kallon ta.
Kallo, yawa.
To wannan hanya ce daga cikin hanyoyi na yakar addini. Ana amfani da su don a yaƙi addini, kuma musamman addinin Musulunci, saboda su Turawa akwai lokacin da suke mantawa da saɓanin da ke tsakankanin su. Wani sai ce, to ai me yasa suke haɗa kai don su yaƙi mu alhali suna da saɓani? A saboda shi Musulunci shi ne barazana gare su gaba ɗaya. Shi yasa suke kiran shi al'aduwul mushtarak, l'ennemi commun, ma'ana maƙiyi ne nasu gaba ɗaya, maƙaryata. Kenan gara a haɗa kai a ruguza shi, sannan in ma saɓanin su zai tashi wa junansu, ya tashi wa junansu. Tunda ai in ka ɗauki yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ai Turai ne suka yi shi, su suka jagorance shi. To kai kana cewa kansu haɗe shike, in akwai kansu yana haɗe suka yi yaƙin na ɗaya duniya da na biyu. Sannan in kansu haɗe shike, ya an kai shi Napoleon yayi yaƙi ƙasashen Turai?
Ƙwarai ko, kafin a karya.
Sannan in kansu haɗe yake, ya an kai 'yan Protestant da 'yan Katolika suka yi yaƙi a Turai, suka kashe dubban wa junansu? Da Allah ku daina wasa da hankalin mu, ku
Yanzu ma gashi tana nuna yanzu abin da
Gashi nan kuma yanzu America da NATO.
Eh, da kuma Rasha da Ukraine, duka ai Turawa ne.
Turawan ne kuma yanzu. A'a, gashi ai yanzu da Turai da America ra'ayinsu ya samu saɓani, suna son su abun ga junansu. To al-i'lan malam, ko al-i'lam, mu ɗauke shi dai media. Rediyo hanya ce ta yakar addini.
Ta hanyar
TV. To da TV tana gaban rediyo, amma shi rediyo shi aka fara da shi kafin TV ta shigo. To yanzu da internet ta zo, sai ta zan ita ce uwa. Saboda mi? Saboda ita internet yanzu labaran TV ana ɗora su a internet, labaran rediyo ana tura su a internet, ana tura su a internet. Kenan sai internet ta zan yanzu ita jami'a ce.
Ita ce a amma.
Yau a am. To amma ta yaya suke yakar addini? Saboda wani ba zai iya gane, ka san wani shi yakar addini hanya biyu gare shi. Akwai a fito karara a zagi addini, a soki addini. Akwai kuma a'a, hanya indirect. Ka san akwai direct, akwai indirect, kuma direct ko indirect.
Larabawa suka ce sai an yi
Mubashir ko ghairu mubashir.
Na'am.
Yanzu misali, wanda adda wayo bai zuwa yaƙi abu kai tsaye, saboda ya san ba za a karɓa ba. Dama hanya ce ta shedan.
Shedan.
Bai zuwa ya ce muku karɓi ƙarya, sai ya ƙawata maka shi. Haka Allah ya faɗa: wa iz zayyana lakum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. Sai an ƙawata maka ƙarya. Dama ita gaskiya ba ta buƙatar ƙawatawa, amma ƙarya wato maudu'i ne Qur'ani, wasailu shaytan fi tadlil bani al-insan. Sai ka ɗauke shi kawai kamar da shi maudu'i, hanyoyin da shaidan ke biyo wanda halakar da ɗan adam. To kuma shaidan kin yanqasimu ila qismaini: akwai shaytanul ins, akwai shaytanul jin.
Shayatin al-ins wal jinn.
Muna ganewa? To dole na sai an bi Musulunci sun fahimci ba a yakar shi. Yanzu kaga misali, da yawan mutane ana yakar addini ta hanyar kafafen yada labarai. Musamman mafi yawancin yaƙin ba kai tsaye yake ba.
Kwarai gairu.
Amma bari in ba da misali. Mu ɗauki rediyo. Me yasa Turawa suke ta ƙoƙarin a ƙauyukan Afirka ai ta buɗe rediyo rediyo? In ka dibi BBC, ta gane duniya. Fiye da shekara 50 BBC take yada labarai. Haka ne ko ba haka ba?
Haka, kuma da wani yare wanda ba nasu ba.
Da ba nasu ba. Deutsche Welle tana yada labarai Jamus, Almai. Me yasa ta shigo? Faransa ta buɗe ɗan, ita ce ta ƙarshe ƙarshen su. America, DW.
Jamus.
Jamus da VOA, Voice of America, duka suna nan.
Kwarai kuwa.
To yanzu duka waɗannan kafafen yaɗa labarai, musamman lokacin da wannan rediyo ne ke da ƙarfi, an yi shi ne don saboda a yaƙi addinin Musulunci, wanda kuma shi yasa Saudiya ta yi gaugawa Zamanin Malik Faisal suka buɗe Iza'atul Qur'an.
Masha Allah.
Suka buɗe gidan rediyo na Qur'ani na duniya. Muna ganewa, wanda kuma 'yan kishin ƙasar Afirka suka yi ƙoƙari su kuma suka buɗe a nan ƙasar Gabon, aka buɗe a babban birnin Libreville, aka buɗe gidan rediyo na Afirka, wanda ƙarshe kuma Gaddafi ya ɗauki nauyin sayan gidan rediyo saboda ya yaɗa manufofin 'yan Afirka, saboda su waɗancan Turawan sun ƙwace. Yanzu kuma na ga a ƙarshen da mako nan za su fito masa da sabon tsari, saboda wurin ya tsufa kuma ana buƙatar a can sa masa abubuwa. To ba mu san da yadda abin yake ba, waye zai ɗauki nauyin, waye ɗauki nauyin, ya ake ciki, Allah shi bar maka shi sani. Ala ayyati hal, malam, in ka dubi gidan rediyo har yanzu, su BBC da su RFI da su wane ne, c'est vrai ana yakar addini kai tsaye, amma ba kai tsaye ba. Galibi kamar wanda ake yakar addini a fakaice ya fi yawa. Sai ka ce kamar kashi 90 ko 85 cikin 100, 90 kenan percent, ko kuma 80,
80,
a 80 da goma, 90% ko 85.
Oh, To shi ke.
Eh, cikin 100. To duka ba kai tsaye ba ne. Zan dan ba da waɗansu misalai. Yanzu kaga misali, za ka ga an yi shirye-shirye na karkara. Shirye-shiryen nan na karkara, babban manufarsu shine al'adodinmu da muke riƙe da su na gari da addininmu da muke riko da shi, ya za a yi a yi shiri wanda za a soki addini amma a ciki, amma a fakaici. Sai a ce shirin barin 'ya'ya mata su yi karatu, manufofin 'ya'ya mace ta yi karatu, ya za a yi 'ya'ya mata su yi karatu su zan likitoci. Ai mace ta zan likita abu ne mai kyau.
Ko kuma a ce ga matsalolin aure da wuri da aka yi wa
Misali. Yawa, suna abin nan.
Suna
Eh, wata an yi mata aure ta gudu ta zan karuwa, an yi mata auren dole ta zan karuwa. Mu ba mu ce ai auren dole ba. Wata an yi mata aure ta gudu ta bar duniya, wata an mata aure ta gudu, Turawa sun riƙe ta har ta je Turai ta yi karatu, yanzu ta zan minista.
Wata an mata aure da wuri, gashi ciwon yawan fitsari.
Yawwa, ya kama ta. To duk waɗannan menene ake so a kai gare shi?
Ana so a yaƙi addini.
To addini ne ake yaƙa saboda al'adodinmu na gari. Misali, sai a zo yanzu, misali, duk wannan abubuwan da ake faɗa, a ce namiji, yarinya ya 15 ko 14 an yi mata aure ko an hana ta karatu. Yanzu abin tambaya, can da muna da mata har ministoci duk ƙasashen mu na Afirka. In ka tafi galibi zaka iske mace minista ta kaza, ta kaza, ta kaza. Kuma lokacin da an kasa ta boko tun can da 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 ne, yanzu ta zan professor. Wane ne ya tallata manufofin Turawa da iyayenta sun ka bar ta yi karatu?
Gaskiya.
Babu ne hana. Amma saboda ana son a nuna ko sai kaga an yi abin nan, wani malami an zo za a buɗe gidan likita, ya ce haramun ne. Mutane suna ta mutuwa, sai da mutane suka gaji suka yi bore, sai aka bari, sai aka buɗe gidan likita. Kenan malamin bai tayar ni
Da imani.
A bai da imani, kuma bai san duniya ba. In aka bi shi ba gidaje ne zai halaka mutane.
Ko kaya sai da aka gama mutuwa saboda ba gidaje ne bai gane.
Yau bai gane inda duniya ta saba gaba ba. Kenan waye ya gane inda bature? Kenan malaman nan ku daina sauraron abin da suke faɗa. To wannan kaga yaƙar duk mafi yawancin program da ake yi da suka shafi karkara, in ka saurare su zaka gane yaƙar addini ne ake yi.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Za ka ga misali an gudu wani mutum yana ladanci, matashi yana ladanci, sai ya haɗu da wani mutum, sai ce mai, "Menene kake yi?" Sai ce mai, "To ka daina wannan aikin." Sai ya ɗauke shi sai kai shi Turai. Yanzu mutumin da ya je Turai ya yi karatu, yanzu ya dawo ya zama minista. Da ya zauna a ƙauye na Allahu akbar, Allahu akbar, da haka zai mutuwa matsiyaci.
Kenan ana nuna ya mutum ya
Mun gane wannan da kyau. To don haka wannan muna ba mutanenmu kiluluwa ne, an gane ko? Makullai kenan. Daga wanda ya san kiluluwa ba, kile da Faransanci na makullai ne na su gane wace manufa ce ake son a cimma ƙarƙashin wannan.
Kenan gas.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.